Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 8. Wata safiya Asabar da ta kasance ba ta da aiki a makaranta sosai. Ta kuma tambayi anti Dimples za ta zo su je gidan maman Amra, yayar Dimples ɗin. Ba ta jin daɗi za ta dubo ta. Sannan kusancin da ke tsakanin Hindu da Dimples shi yasa anti ta amince da kashedin kar Hindu ta kai dare. Ranar kuma ta yi daidai da lokacin da Jalil ya buƙaci yana son ganin ta su gaisa. Nan ta shaida mishi cewar ba ta gida yau, za su fita ita da ƙawarta. Da ya tambayi unguwar ta ce mishi wajen Lagos Street ne. Kafin wani lokaci Jalil ya amsa ta da cewar shi ma zai yi ta area, don haka sai su haɗu briefly su gaisa. Yadda ya amfani da kalmar a yangance ya ƙara burge Hindu. Sosai ta ji daɗin wannan magana. A cikin rana ɗaya ta yi babban kamu, wato Jalil. Shiru-shirun Twitter zai ziyarce ta. Kwalliya ta fesa sosai da ta karɓi jikinta. Ta san cewa har ga Allah ta yi azkar da kyau. Kuma dama Allah yana tare da mai haƙuri. Wulaƙancin da Hamza yake ta mata ne, da kuma irin tarkacen samarin da ta yi, yau Allah zai wanke mata duk wani baƙin ciki da ta kwasa. Tunani kala-kala ya riƙa rikito mata. Ita ba ta son gajeren namiji kamar an kifa kwando. Fata take kada Jalil ya zamo gajere. Sai kuma ta tuna cewa yanzu kai ya soma wayewa. Tsawonka shine aljihunka. Idan dai yana da kuɗi, kawai za ta aure shi ne, amma ba za ta taɓa barin ƙawayenta su ga mijinta ba. Za ta ce masa ba ta son sinacin, kafin a mata dariya a ce ta ci baya. Haka ta yi ta tunani kala-kala tana ƙoƙarin ta kawo kamannin Jalil, wanda take kyautata san shine zai zama mijinta. Da wannan tunanin Dimples ta same ta. Suka yi ma anti sallama suka fice. A hanya ne take ba Dimples labari. Ba za ki rufa kanki asiri da mazan Twitter ba ko Hindu? Ba ki ji me na ce miki ba? Kai Hindu take girgiza ma Dimples. Wallahi ina ji a jikina di. Ta kira ta kamar yadda take ce mata, tana ɗora da ki yadda da ni. Zuciyata ba koyaushe take min ƙarya ba. Ina da good feelings akan Jalil. Ina jin kamar shine zai zama mijin da zan aura. Wani irin kallo Dimples take mata. Su duka sun san halinta, ba akan komai take magana ba. Amma idan ta ji bata yadda da abu ba, to ƙarshe sai abin nan ya zama bai zo musu da daɗi ba. Kawai ta furta suna ci gaba da taka zuwa titi, inda za su hau a Daidaita Sahu da zai kai su gidan maman Amra. Ni fa ina da abin yi, ku ce ma kawu na fita. Jalil ya ce tare da miƙewa. Sa Adam suka kalle shi sai kuma suka ci gaba da hirarrakinsu. Gida ya koma ya cire kayan jikinsa, ya wanke sosai da omo, don ya haske makilin ya saka. Dama ya siyo bula, don ya ƙara ma ɗan yadin da yake matuƙar ji da shi armashi. Da yake yadin mai laushi ne, kuma ana iska, nan da nan ya bushe. Ya kam sai ya goge da kyau, yana mishi karin guga na mutunci. Takalminsa wanda ya ɓare ya soma dariya ya ɗauko, ya saka gam da baya rabuwa da shi don ‘yan liƙe-liƙe. Nan ya gyara tare da gogewa fes. Yanayin Hindu bai mishi kamar wadda za ta yi wulaƙanci ba, kuma ai ba son ta ya ce yana yi ba. Idan sun haɗu bayan yau, zai so mabinta da kalamai wanda zai sa ta so shi. Bai taɓa budurwar kirki ba. Ya dai taɓa ce ma 'yan talla yana son su, saboda su riƙa bar masa kaya kyauta, musamman masu donut ko gyaɗa. Su kuma idan suka gane halinsa su zage shi tas su yi gaba. Ƙarfe 4 Hindu ta bashi damar ya ziyarce ta, inda ta faɗi yana da ɗan nisa da inda yake. Maimakon ya hau mashin, sai Ustaz ya ce bari ya je da ƙafa tunda akwai sauran lokaci. Yan kuɗin mashin ɗin ya yi amfani da su ya ƙara siyan data. Yanda yake ganin babu nisa, sai da ya kwashe fiye da awa ɗaya yana takawa. Ga rana ana barbaɗa kamar zai soye. Dozufa yake ta ko'ina, hammatar rigar shi ta yi dabbara-dabbara da wajen wuyansa, musamman tunda kayan akwai bula. Ya isa inda ta faɗa mishi sai nishi yake zufa na karyo mishi. Sai ya mata text ta Twitter ta fito gashi. Hindu kuwa har nuna ma Dimples tai tana wani murmushi dan ta ga kala ajin da Jalil yake da shi. Miƙewa Dimples tai ba tare da ta ce mata komai ba, ta ɗauki mayafinta. Dama kimono ta ɗora a kan riga da wandon da yake jikinta. Suka ce ma maman Amra za su ga wani a waje, yanzu za su dawo. Jalil na cikin jira ta fito sai gari ya juye, hadari ya haɗu. A nan iska ta ɗauke mishi hular da ta kawo ce ya aro, ta kuwa cilla ta cikin unguwa. Haka ya ta bi yana "Wait, wait," shi kaɗai kamar mahaukaci. Dan ya san halin kawu, tunda ya hana shi taɓa mishi kaya. Hular ba ta tsaya ba sai da ta shiga wata muguwar kwata. Haka ya sa hannu ya tsamo ta, nan ya yi dama-dama da hannunsa. Zare ido ya yi soma dube-dube.
San bai san nan ne ƙofar gidan Maman Amra ba. Dama Dimples ta hana Hindu bashi address ɗin. Ta ce mata kada ta bashi asalin address ɗin. Ko da bai musu ba, za su iya fuska kamar ba su ba ne. Nan sai Hindu suka fito suka gan shi tsaye kamar mahaukaci, sai zufa yake, ga kaya datti, balle kuma kayan sun yi mugun koɗewa. Bai gane Hindu ba tunda hotuna kan bambanta, balle ita da tafi kyau a fili fiye da hoto. Sai ya ƙarasa wajensu yayin da suka fito domin su taimaka mishi da ruwa ya ɗaure hannun shi, har ma da baƙar leda da ya samu ya saka hular, kar Hindu ta fito ta gan shi. Yana isa wajensu, bayan sallama yana aje ajiyar zuciya saboda gudun da ya yi. Dimples na watsa mishi wani irin kallo da ya saka shi shan jinin jikin shi. A daburce ya soma magana. Da Allah ku yi haƙuri, ruwa za ku taimaka min da shi, zan wanke hulata da ta faɗa kwata. Ran Hindu ya mugun ɓaci saboda ba ta ƙaunar rainin wayo. Kar mutumin nan ya ja mata bad luck. Ba ta son wani akasi da zai faru kafin ta ga Jalil. Dimples ce ta riƙe mata hannu don su saurare shi. Ba ta son mutane, amma kuma haka bai sa tana da wulaƙanci ba. Musamman ta ga zai girme su nesa ba kusa ba. Gana haka ya sa Jalil murmusawa cikin yanayin da duk idan ya yi a madubi yakan ga ya yi kyau matuƙa. Don Allah ruwa za ku taimaka min, sai ‘yar baƙar leda in saka hulata. Ya yi magana yana ɗora da na zo wajen wata abin bege na ne Hindu, shine hulata ta faɗa kwata. Da yake Allah ya mashi surutu na rashin dalili. Me? Dimples ta tambaya tana son ta ji ko kunnuwanta ya ji mata Hindun da Jalil ya furta. Yana ɗan faɗaɗa murmushin shi ya sake maimaitawa. Hindu, ko kin santa ne? Wannan karan Hindun da ke jin jiri na shirin kwasata ne ta ce, Jalil! Murya ta cike da matuƙar shakku. Dago idanu Jalil yana ƙara ƙare ma Hindu kallo. Sai yanzu da ta kira sunan shi tukunna ya gane ta. Yayin da take kallon shi ya tabbatar mishi da ƙiris take jira ta kwaɗa mishi mari. Kan ubanca, cewar Hindu, tana ɗora da wata ashariya da bata taɓa yin irinta ba. Kafin ta sake wani motsi, Jalil ya ari takalman kare ya yanki hanya da wani irin gudu cikin yadin shi da ke kwasar iska yana hura shi kamar zai tashi sama. Dimples ta riƙe cikinta saboda dariyar da take tattaruwa kafin ta fito fili da wani irin yanayi da ya sa Hindu ta ji idanuwanta sun cika tab da hawaye. Wannan wace irin rayuwa ce? Ta tambayi kanta. Me yasa na rana ɗaya duk abin da yake karɓar mutane ba zai taɓa karɓata ba? Me yasa duk wani abin arziki da wasu matan suke yi dangane da samun miji na gari, ita idan ta kwatanta sai ya zama mata baibai? Wani irin rashin sa'a take bibiyar rayuwarta ne haka? Ita kanta ba za ta ce ga asalin abin da yake damunta ba, amma sai da ta kwana 2 ko makaranta ba ta ji ba. Da yake kowa a gidan ya santa da nacin zuwa makaranta, babu wanda ya takura mata. Duk ƙyale ta suka da ta ce ba ta jin daɗi ne. Rana na uku ne da ta je ta samu assignment sun taran mata, kamar ta yi wata ba ta je makarantar ba. Da sanyin jiki haɗi da dana sani mara misaltuwa ta dawo gida. Ta rasa ta inda za ta faro kwanaki biyun da ta rasa a makaranta. Tana cin abinci ta watsa ruwa haɗi da alaulan magariba. Duk da akwai sauran mintuna 30. Ba ta so idan ta zauna ta sake tashi. Har hijab ɗin da za ta yi amfani da shi ta ɗauko. Assignment ɗin ta fara ragewa na rubutu, tana barin zanen, sai ta yi magariba tukuna sannan ta hau kan drawing board ɗinta. Zanen take tana sauraron waƙoƙin Ed Sheeran da yake bala'in burge ta, saboda kalaman da yake amfani da su wajen waƙar. Gajiya tai wajen 9 ta miƙe, ta je ta sake yin alwala ta yi sallar isha. Akwai abin da ya ɗaure mata kai a zanen, ta kasa fahimta shi. Ta san ba za a rasa wanda ya gane ba cikin 'yan ajinsu. Za ta iya bari da safe idan ta je makaranta, don haka ta bi lafiyar gado. Da yake tana zanen tana ciye-ciye kamar yadda ya zama sabanta, ba ta jin yunwa. Wayarta ta janyo ta shiga Instagram. Kafin ma ta yi refreshing ta ci karo da hoton Abdulhafiz, ko ta ce hannuwansu, shi da yarinya da alama ita zai aura. Ba riƙe suke da junansu ba, nashi hannun akan cinyar shi, nata ma akan tata cinyar. Ya sha jan lalle, zoben su iri ɗaya, haka ma agogon hannunsu, irin wanda masoya suke siya, ya saka caption ɗin "Mine". Sai ya yi tagging ɗin handle ɗin yarinya da tuntuni Hindu ta yi following ɗinta, saboda ba ƙaramin burge ta suke ba ita da Abdulhafiz. Wata irin soyayya suke mai sanyin gaske. Zuwa yanzu ta san cewa Abdulhafiz jinin sarauta ne, amma bata san ɗan sarki ba ne ko hakimi. Ita kuma Nabila, budurwar tashi, a jikin profile ɗinta an rubuta royalty. Kuma tana yawan ɗaukar hotuna a kan doki ko cikin gidan sarauta, da Hindu ba za ta ce masarautar wani gari ba ce. Kuma koyaushe ba ka raba hotunan da take saka da alkyabba a jikinta masu kyau. Duk da fuskarta za ka ga da nose mask da yake hana maka ganin gabaki ɗaya fuskarta. Shi kanshi ya ci ado daidai da duk wata alkyabba da za ta saka. Gara ma kwanaki ta ga Abdulhafiz ya saka wani hoton Nabilan da rabin fuskarta ne kawai.
Kuma an saka hoton a baki da fari. Ta haɗu har ta gaji. Lokaci da dama Hindu kan ji kishin Nabila na rashin dalili. Saboda yarinyar ta samu duk wani abu da take mafarkin samu. Namiji haɗaɗɗe, jinin sarauta ma. Gashi ya iya soyayya da take sa ta cire Nabilan ta ɗora kanta a madadinta lokuta da dama. Ko Hamza takan ga ya saka abin da ya danganci su Hafiz da caption ɗin "couple crush". Hindu ta faɗi a fili da ta shiga shafin Nabila. Ta ga ta saka hoton Abdulhafiz ɗin da yake dariya, ya ɗaga hannu yana ƙoƙarin kare fuskar shi, kamar bai shirya hoton ba aka ɗauka. Ga dimple ɗin shi ya bayyana yana saka zuciyarta dokawa. Nabilan kuma ta saka caption ɗin "Allah ya kai fata mizani duk kona." Gyara kwanciya Hindu tai, duk da zuciyarta ta furta mata wata miyar sai a makota. Ba ta son barin wannan tunanin ya tasiri a tare da ita. Insha Allah yadda take addu'a ba dare ba rana, ita ma miyar makotan nan gidanta za a rinka yin ta. Ba ta san ko ganin su Abdulhafiz ba ne, ko kuma kalar samarin da ta dinga haɗuwa da su, ciki har da Jalil, ya sa ta yin abin da take yi yanzu. Kawai tsintakar da ta yi da shiga DM ɗin Hamza tana mishi sallama haɗi da rubuta, "Ban san ko za ka ga saƙon nan ba, ba ma san ko za ka karanta ba." Tukunna ta tura mishi matsalar da bata gane ba dangane da assignment ɗinta tana ɗora da, "Wataƙila sanda za ka ga saƙon ma har na gama. Duk da haka na gode." Ta ƙarasa ta yi minimizing tana tashi zaune. Har wata zufa take kamar wadda ta yi gudu. Zuciya tana mata sake-sake kala-kala. Sake kwanciya ta tana koma ta yi screenshot haɗi da koma WhatsApp ta tura ma Dimples. "Na ma Hamza DM." Ko tana bi ba ta yi ba, saƙon ya nuna alamar ya je an karanta. Har ma Dimples ta rubuta "Wani Hamza?" Numfashi Hindu ta ja tana fitarwa. Zagin da ta san za ta sha a wajen Dimples, shi yasa ko da wasa bata taɓa bata labarin Hamza da yadda take bibiyar shi ba. Yanzu ma kawai chat mata, "A Instagram nake ganin shi. Yana burge ni sosai kuma architect ne." Tsaki Dimple ta turo mata. "Allah ya sa ya watsa miki zagi tunda ke baki da tunani. Wai shi Jalal ɗin bai koya miki hankali ba ne? Kin san ni bana yin Instagram saboda na san maƙaryata sun yawa a wajen. Ƙilan ma duk abin da yake yana burge ki ɗin fake ne. Hindu, ki rufa kanki asiri da mazan social media. Ki yi addu'a Allah ya kawo miki wanda zaki nutsu da shi." Kai take girgiza tana karanta saƙon. Ke shi ba ƙarya yake ba. Emoji ɗin harara Dimples ta aiko mata. "Ki ci gaba dai, tunda baki da hankali har yanzu. Ni dai na faɗa miki, wallahi ki kiyaye mazan social media." Sauka kawai Hindu ta daga kan WhatsApp ɗin. Dama abin ne ta ji ba za ta iya barwa cikinta ba, shi yasa ta faɗa a Dimples. Duk da ta san halinta da kuma yadda san ba ta da yadda. Mutanen da take gani ma bata yadda da su ba, ballantana na social media. Ba ma mutane Dimples take so ba. Lokuta da dama za ka ga tana ɗage girarta in tana danna waya. Da kayi mata magana za ta ce, "Mutane ne suke min magana. Me yasa mutane suke min magana ne wai? Halan ba su san ni ba son su nake ba." Har dariya take ba Hindu. Sai dai duba ɗaɗɗan halinta tana da daɗin zama, saboda tana da wani irin kirki da ba koyaushe ake samun mutane masu irin shi ba. Sai dai tana cikin mutanen da ake kira kaifi ɗaya, kuma cikin waɗanda ake cewa a tsaye suke. Shi yasa sai ka yi tunanin magana Dimples ta faɗa maka wasu lokutan, amma har ranta takamaiman gaskiya ta faɗi. Bata damu da ya za ka ɗauki hakan ba, shi yasa suke faɗa da Hindu wasu lokuta, saboda tana mata faɗan gaskiya. Wayar Hindu ta saka a key, za ta ajiye sai ta ji ɗit alamar saƙo ya shigo. Da sauri ta danna ta cire key ɗin, ganin notification ɗin na Instagram ne. Shiga tai tana buɗewa, zuciya tana wani irin tsalle ta dawo wuyanta. Kafin ta koma ƙirjinta tana ci gaba da dokawa kamar za ta fito. Gani tai Hamza ne amsa sallamarta. Ya ɗan ɗauki mintuna kafin ta ga ya turo hoton da ta yi saurin buɗewa, tana ganin rough sketch da ya warware na matsalar da ta kasa ganewa a zanen nata. Sai dogon sharhi cikin gamsasshen bayani daga ƙasa. Wani irin murmushi ne ya subuce mata. Ta yi wani tsalle tana dawowa kan gado, haɗi da murgina tana jin kamar an mata albishir da kujerar haji da duk wani cikar buri saboda farin cikin da ya lulluɓe ta. Dantani da ta san magana architecture za ta sa Hamza ya kula ta a DM, da ta fi shekara da tura mishi. Yadda idan ta mishi comment a comment section yake yin biris da ita, ya sa bata taɓa tunanin zai mata magana a private ba. Hamza fa, Hamza Abu Abbas ne ya zauna ya mata bayani, har da zane yadda za ta fahimta sosai. Rubutu ta so mai tana tura mishi. "OMG, wallahi ban taɓa tunanin za ka amsa ni ba, ban ma san me zan ce ba, na rasa ta ina zan fara. Har yanzu ina ganin kamar mafarki nake ka amsa ni. Na gode, na gode, na gode." Bai fi minti 1 ba ya turo mata da gajeriyar amsa, "You are welcome."
Da ya nuna alamar da wahala gaske ya sake cewa komai, amma a hakan ma ita ce da dubun godiya. Dan yau ya gama mata komai, ya wanke mata bakin cikin da ta kwasa na watannin nan. Ranta kal take jin shi. Dan tashi ma ta koma kan zanen da take. So take ta yi ta gama, ta ɗauki hoton ta tura mishi. Tana jin alamar koda za ta kwana tana zaune yau, babu gajiyar da za ta saukar mata. Saƙon Hamza ya zame mata kamar energy drink. Zaune yake akan doguwar kujera, ya jona charger system ɗin shi a jikin extension ɗin da ke falon. Ya janyo wayar shi yana ƙoƙarin haɗawa. Fodiyo ya fito daga ɗaya daga cikin ɗakunan baccin. Gugun shi ɗaure da tawul, sai wani ɗan ƙarami yana goge kanshi da shi. Ya zo tsallakawa ya ciki da cajar Hamza. Ya buga wani tsaki yana ɗora da wawa ne kai Allah. Wani iskanci ne ma za ka fito wani tiki-tiki da tawul kana goge wa mutane kai a falo. Arafat da yake zaune ya dariya mai sauti. Fodiyo kuwa towel ɗin ya sauke daga kanshi. Ni da gidana sai a hana ni yin abin da nake so? Ka ji min wani ƙarfin hali dan Allah. Tsaki Hamza ya sake ja. Ya rankufa ya ɗauko cajar ya jona ya sake haɗa sistem ɗin. Da gaskiyar Fodiyo, gidan shi ne da yake nan Malali. Shi ɗan asalin Kano ne. Mahaifin shi ɗan kasuwa ne, da zai shiga jerin manyan 'yan kasuwan da ake saran kayan masarufi a wajensa a Kano. Matan shi huɗu, mahaifiyar Fodiyo ita ce ta biyu, kuma shi kaɗai ta haifa kafin Allah ya mata rasuwa tun yana da ƙarancin shekaru. Ya sha gwagwarmayar rayuwa, shi yasa ya ci burin karatu don zama wani abu ya ɗaga ma gidan nasu, ko zai huta da 'yan ubancin da ake nuna mishi ƙiri-ƙiri. Da yake mahaifin shi ba wani damuwa ya da su ba, sun kai su 40 a wajen shi. Kuɗi ne duk sanda ka tambaya zai ɗauka ya baka tunda ba matsalar shi ba ne. Ko karatu Bauchi Fodiyo ya zaɓa, can kuma ya je ya karanci ɓangaren gini. Ya fita da sakamakon da makaranta suka so riƙe shi, sai dai tuntuni yake burin zama a garin Kaduna. Hakan ya sa ya ci cikun da bautar ƙasa ta kai shi Kaduna, kuma ya zaman shi, da yake ya yi sa a kamfanin sun yaba da ƙwazon shi, suka kuma riƙe shi. Tsarin babansu ne, duk 'ya'yan shi maza shi yake siya musu gidaje. Fodiyo ya zaɓi a siya mishi a nan garin Kaduna, bai kuma samu matsala ba, ba zai ce ga ranar shi ta ƙarshe da ya je garin Kano ba. Arafat ɗan nan Kaduna ne, duk da asalinsa ɗan garin Kaduna ne. Structural engineer ne, su ukunsa sun haɗu ne wajen IT, shi da Hamza da kuma Fodiyo ɗin, a wani construction company a garin Abuja. Jininsu ya haɗu suka kuma zama aminai, kafin wani lokaci duk karatu ya watsa su wajaje daban-daban, kuma suka ma kansu alkawarin za su zauna a garin Kaduna su nasu kamfanin na ƙashin kansu, komin shekarun da hakan zai ɗauke su. Abdallah ne kawai a cikinsu ya karanci abin da ya bambanta da nasu, tunda shi aikin banki yake yi, kafin daga baya da ƙarƙashin su Hamza da aiki. Kuma shi kaɗai ne talaka a cikinsu. Ya haɗu da Arafat da Fodiyo ne ta sanadin Hamza. Sun taso unguwa ɗaya tun suna yara, da ya zama wani kuma ko kaɗan bai yadda zumuncin da yake tsakaninsu ba. Sosai Abdullah yake samun rufin asiri ta fannin Hamza, don shi mutum ne da hannunsa yake a buɗe, kuma irin mutanen nan ne da za su yi komai don abokansu. Abdulhafiz da civil engineer ne, kuma jinin sarauta ne gaba da baya daga garin Gombe. Sarautar garin da wahala ta je hannun mahaifin Abdulhafiz, da an fi sa ran idan Allah ya ɗauki ran sarki mai ci na yanzu, babban yaron shi za a naɗa, kuma shi ne wan mahaifin Abdulhafiz ɗin. A taƙaice dai jika ne shi wajen Sarkin Gombe. Wajen taron da ake yi na manyan architect da Hamza ya ziyarta yana da shekara 13 a makaranta suka haɗu da Abdulhafiz. Ya rako yayan shi da yake cikin manyan baƙi a wajen taron. Da yake Hamza mutum ne mai shiga rai lokaci ɗaya, jinin su yayi wata irin haɗuwa da Hamza. A haka su biyar suka zama abokan da suke jin junansu kamar ‘yan uwa. Abdulhafiz ne ya riƙa samo musu ayyuka daga manyan mutane, har suka yi kuɗin da suke da shi yanzu. Haka kuma san su a wajaje da dama cikin faɗin Najeriya. Kamfaninsu yana nan a garin Kaduna na Half Constructions. Kalmomin farko sunansa suka yi amfani da shi, sannan abokantakarsu bata hana su kafa kamfanin akan duk wasu ƙa'idoji da ya kamata ba. Har da lauya kowa yake da shi, saboda halin rayuwa ko da ba mutuwa. Duk da tafiyar tasu ko kaɗan ba sa hango rabuwa ta sanadin samun matsala. Ba su zo inda suke yanzu ba sai da fahimta sosai. Duk a cikin sama Abdulhafiz ne halin shi ya fita daban. Ko magana sai kayi da gaske zaka ji tashi. Suna iya tashin ɗaki da surutu, shi dai sai dai ya bi su da idanuwa. Ko zage-zagen da ake a tsakanin abokai, sai dai su ɗin su zage shi, amma shi ba za ka taɓa jin zagi a bakin shi ba. Idan sarautar ta motsa mishi ma, ko hayaniyar za ka ga baya so, sai dai ya tashi ya bar musu ɗakin. Idan sun ishe shi ma ya bar musu gidan baki ɗaya. Su dukansu babu wanda ba shi da gida da komai na buƙata a ciki. Sun fi zaman gidan Fodiyo ne kawai. Abdallah kuwa da yake yana da matar shi, Sai dai ya zo su ɗan yi hira da za su yi ya wuce idan aiki bai sha musu kai ba kenan. Yanzu ma duk magana da suke ya lafiya a cikin kujera da wayar Hamza a hannun shi. Su duka suna ɗaukar wayoyin juna, amma sun san iyakarsa a kai. Duk kusancinsu, ba za ka samu ɗaya ya buɗe saƙon ɗaya ba sai da izini, ko me za su yi da wayar kuwa. Za su iya shiga banki tunda duk sun san lambobin sirrikan juna su tura kuɗi ko su sayi kati, amma ba za su duba saƙon da bai shafe su ba. Suna girmama junansu, don waya sirri ce, duk yadda kake ganin kusancinka da mutum kuwa, akwai wani sirri a ciki da ba lallai so ka gani ba. Ko Abdulhafiz ɗin da ya shiga Instagram, Hamza ya ce ya ɗora mishi wani zane da ya gama. Sai ya tsaya kallon hotuna, yana ganin yadda saƙonni ke ta shigowa. Kai baka duba saƙonni ne? Ya buƙata. Hamza ya girgiza mishi kai. Instagram ne fa. Audio da ke zaune a gefen Hamza ya amsa da Instagram ɗin fa. Ka san aiki nawa na samar mana ta Instagram? Dan ɗaga kafaɗu Hamza ya, dan shi kan ba shi da lokacin tarkacen Instagram. To, uwar zumuɗi, ashe ma ba mai abin ba ne ya kula ki. Kai wannan Hinda akwai rawar kai. To, amma dai ko ba komai ke rage hanya, tunda dai da handle ɗin shi aka miki, kuma na tabbatar zai waiwayo kanki. Kai, yana jira an ga yadda wannan drama za ta kasance. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.